Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الفضيلة مثمرات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Na'am, kamar yadda muka ambata, mumini jikin shi ya kasance mai tsafta, kayan shi kasance masu haske ko da yaushe, sannan ya kasance mai kyakkyawan shiga wadda za ta ba da natsuwa ga waɗanda suke zaune da shi. Wato haka idan muka zo wajen hankalin shi, kullum yana tunanin cewa ya za a iya watsa, wato ya girmama hankalin shi, ya kasance mai hankali, mai natsuwa, mai ilimi. Ya za a iya ƙara wa kanshi ilimi? Yanda kake cin abinci kake ƙara wa jikinka, wato jikinka yana ƙara ci gaba, yana girma saboda abincin da kake ci. Ya kamata a ce akwai abin da kake sa wa hankalinka domin ya ƙara girma, domin ya ƙara faɗaɗa, domin ya ƙara fahimta. Sawa'un na karatu ne, na wato zama da manyan mutane, zama da waɗanda za su koya maka rayuwa saboda sun wuce da shekaru, sun fika shekaru, za su baka experience wanda za ka yi amfani da shi a rayuwanka. To wannan duk abinci ne kake ba hankalinka, abinci ne kake ba hankalinka. Don haka kullum mutum yana ƙoƙarin ya kyautata tunanin shi, ya kyautata ilimin shi, ya kyautata, ya buɗe ƙwaƙwalwar shi domin ya samu ci gaba. Haka ake so musulmi ya kasance, ya ƙara ilimi ko da yaushe, ya kasance yana da fahimta, ba ko da yaushe da kushe ba. Ba zai yi ba a ce mutum yini ya zo ya wuce ba abin da ka ƙara na ilimi. Mu al'umma musulmi al'umma ce ta karatu, al'umma ne ta fahimta. Shi yasa farkon abin da aka sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, iqra, yi karatu. Da karatu ne zaka samu ci gaba, zaka samu fahimta, zaka karatu a ta kowane hanya. Da haka mu al'umma ce ta karatu, al'umma ce. Bal manzon Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, wayanda suka sani suna daidai da wanda ba sani ba. Haka yake faɗa mana cewa inna yarfa Allahu alladhina amanu minkum alladhina utul ilma darajat, wayanda Allah subhanahu ta'ala yake daga, ko kuma Allah subhanahu ta'ala yana daga wayanda suka yi imani da shi ya ƙara musu daraja. Haka wayanda kuma ya ba ilimi su ma yakan daga musu daraja. Farkon ilimin da ake nufi a nan shine ilimi na shari'a, sanin ilimin addini. Daga baya kuma ilmoma na duniya za su biyo baya, amma ilimin da ke ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwanka, ya sa maka fahimta, shine ilimi na addinin musulunci. Haka wajen yanda yake ƙaruwa kullum a cikin tunanin shi da ilimin shi, haka yake ƙoƙarin ya ƙaruwa da imanin shi. Da ɗan uwa baka zuwa sallah a cikin lokaci, ka yi ƙoƙari ka dinga zuwa sallah a cikin lokaci. Da za ka iya samun raka'a biyu uku, me yasa ba za ka sa kanka cewa daga yanzu ba zan rasa raka'a takbiratul ihram ba, kabbar harama? Ya za a yi ka sawa kanka ba za ka rasa sahu na farko ba? Da ba ka yin nawafil, ya za a yi ba ka sa kasance za ka dinga yin nafilfili kafin sallah da bayan sallah ba? Da ba ka yin azumin nafila idan an yi Ramadan ya wuce, me yasa ba za ka yi ƙoƙari ka sa a samu ci gaba? Bai kamata a ce duk lokacin da aka sa bai cikin ɗabi'a ta kai, lokacin da aka same ka a shekaran da ta gabata, yau ma a same ka nafsin ɗabi'u, nafsin akhlaq, kana nan yanda kake, sai ƙara lalaci. La, kullum ka kasance mai kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan wasu daga cikin ɗabi'un da ya kamata mutum ya kiyaye a wajen a jikin shi, tun daga abincin shi da shan shi da motsa jiki da tsaftan shi da kuma kiyayewa da ƙara ilimi da ya kamata ya kasance. Ya mutum ya kamata ya kasance tare da mutane. Mutanen nan sun kasu kashi-kashi gwaggwadon kusancinsu zuwa gare ka. Mafi kusanci zuwa gare ka su ne waye? Su ne iyaye, mahaifa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu ta'ala ya yi hukunci, ya zartar kada a bauta wa kowa sai shi, shi kadai tilo, baya halatta a juyar da wata bauta zuwa ga wani Allah subhanahu ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, haka kuma a kyautata wa iyaye. Iyayen nan kowane hali suke, iyayen nan Ko da ma ba musulmai ba ne, idan musulmai ne a bi su. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ce a kyautata wa mahaifa idan ɗaya daga cikin su ya kai ya tsufa, lokacin da tsufan ne yakan jawo ɗabi'un su canza, kasance mai faɗa, mai surutu, mai yawan ganin laifi, mai yawan ganin ba a mashi daidai ba, to lokacin ne ya kamata kai haƙuri da shi. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Kada ka yadda kai tir duk abin da za su faɗa, duk wahalan da za ka yi da su. Wani zai tsufa ya kasance baya ya riƙe fitsari, baya ya riƙe bayan gida, kai ke so ka zo ka dinga kula da shi, ka wanke mashi kayan shi, kai haka mahaifiya. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kada ka musu tsawa. Wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu kalma ta girma. Baba Allah ya saka muku da alkhairi, tarbiyyar da kuke mu mama Allah ya ci kanku, Allah ya gafarta muku, Allah ya ba ku abin da kuke so, kun wahala da mu. Kalam, ka faɗa musu magana mai daɗi. Qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma, ka saukan musu da janaha dhull, wato fuka-fukai na kaskantar da kai a wajensu saboda tausaya musu. Qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce Allah subhanahu ta'ala ka ji kansu, ka gafarta musu kamar yadda suka tausaya mun ina yaro, ya Allah kai ma ka tausaya musu, ka ji kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda muka sani an so ce waye ya fi kamata in kyautata alaka da shi, yake cewa ummak thumma man, mahaifiyanka, sannan waye, mahaifiyanka, sannan waye, ce sannan kuma mahaifinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda mutum jihadi da yake wajibi, bai yadda mutum ya tafi jihadi ba sai ya nemi izinin mahaifin shi. Kamar yadda wani zo yana so ya tafi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa shi iyayenka suna kai shi, to ka je ka koma kai jihadi a tare da su. Don haka iyaye suna da matsayi mai girma. Yan uwa musamman masu tasowa, yara maza da mata, mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala a cikin ta'amulinmu da iyayenmu. Lokacin da za a aike ka, lokacin da za a yi maka magana, kana ganin cewa suna kin ka ne, kana ganin cewa ba sa son ka ne, wahalar da suka sha da kai ba sa son ka, suke biya maka kuɗin makaranta ba sa son ka, suke kyautata maka ba sa son ka, suke kula da kai su hana kansu bacci tun kana jariri ba sa son ka, suke hana kansu abinci su baka. Duk wannan me ya jawo? Saboda so. Da haka abin da za su umarni da kai, ko da sun yi kuskure wajen maganar da suka faɗa, ko da sun yi kuskure wajen irin ta'amuli da kai, to sun faɗa ne domin maslahanka, domin ka zama wani abu, domin ka zama jagora a duniya, domin ka zama wato wanda zai ƙara ci gaba da al'umma, ba wanda zai zo duniya ya koma ba tare da ya koma ba. Su wahala, su je wajen aiki, su je kasuwa, su je ofis ba don komai ba, su je kwadago, su je gona ba don komai, saboda kai rayuwanka ɗin nan, saboda ka samu ci gaba. Kenan iyaye suna da haƙƙi mai girma. Bal ko da iyaye sun rasu, ya waje ba kasance muna biyayya ga abokansu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana cewa yana daga cikin yi wa iyaye da'a, inna min albirri an tubira aw an tasila ahla wudd abik. Hadith Ibn Umar. Ibn Umar wata rana yana kan jakin shi yana tafiya, ya sa rawani, sai wani balarabin ƙauye ya zo. Ibn Umar yana ganin shi ya zo ya gaisa da shi, ya cire rawanin shi ya bashi, ya sauka daga wato jakin da yake tafiya akan shi, ya ɗora shi na tafiya ƙasa. Ɗaliban Ibn Umar, sahabin manzo Allah, suka ce ya aka yi za ka yi haka? Ai in ka bashi dinari ɗaya ya ishe shi, mutumin ƙauye ne bai buƙata. Ya ce kai, wannan mahaifin shi abokin Umar ne. Kenan yana girmama waɗanda suke abokan mahaifin shi, ba ma abokan ƴaƴan abokan mahaifin shi. Shi ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min albirri an tasila ahla wudda abika ba'da mamatihim, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Shi daga cikin biyayya ka iya sadar da zumunci ga wato masoya, ƙawaye, abokai na mahaifi ko na mahaifiya bayan sun mutu, a iya sadar da zumuncinsu. Wannan shine alaka. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, ko kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani cewa ko da sun umarce ka da abin da yake na haramun, Na'am, ko da su umurce ka, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Ce idan da za su ce kai saba wa Allah, kai shirka, to kada ka musu da'a. Amma kuma duk wannan rashin da'a ba yana nufin bijirewa ba, ba yana nufin kangarewa ba, ba yana nufin yi musu uquq ba. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kai musu mu'amala a duniya, mu'amala take mai kyau wadda kowa ya gani ya san mahaifinka ne. Kada ka kira shi da sunan shi, kada ka tafi a gaban shi, kada ka yi tsawa. Idan yana magana ka saurare shi, ka sunkuyar da kai, ka tsaya, ka natsu, ka ji abin da yake faɗa, ka gaida shi. Lokacin da ka tashi da safe ka je ka sumbace shi, ka gaida shi, ka nuna wato farin ciki da cewa kana jin cewa shi mahaifinka ne. Ka dinga neman shawaran shi, ka dinga zama da shi, ka ba shi girma, ka nuna cewa ka san cewa ya riga ka duniya, ya rufi ka tunani, don haka kana neman shawaran shi ka duk abin da zaka shiga. Haka ita ma mahaifiya tana da irin wannan haƙƙin wanda ma ya fi haƙƙin mahaifi, a tausaya mata, a kula da ita, kada wato a banzarar da ita. Wannan wajen ta'amuli da mahaifi kenan. Daga mahaifi sai suwaye? Sai makusanta, sadar da zumunci. Allah subhanahu ta'ala lokacin da ya halicci rahim, ya halicci zumunci, zumunci da ya halicce ta sai ta makale ga al'arshin Ubangiji, ta riƙe gangan ta ƙi saki, cewa ina neman tsari gare ka, ba zan bar wannan ba sai ka yi mun tsari daga duk wanda zai yanke ni, wato zai yanke zumunci. Allah subhanahu ta'ala ke cewa ba kya so in sanya ki duk wanda ya sadar da ke ni kuma zan sadar da shi da ni, duk wanda ya yanke ki ni kuma zan yanke shi daga rahamata. Ta ce na yadda. Da haka shi yasa aljanna wanda ke yanke zumunta baya shiga aljanna. Don haka sadar da zumunci, duk waɗanda suke yan uwa makusanta, yan uwan mahaifi, yan uwan mahaifiya, a dinga sadar da zumunci. Ibada ce mai zaman kanta sada zumunci, ba wai wato in kaga dama ba ne, ibada ce. Sada zumunci da magana mai kyau, sada zumunci da ziyara, sada zumunci da kyauta, taimaka musu idan kana da, ba su iya duk abin da za ka iya bayarwa wanda yake za a ci mashi haƙƙi na zumuntaka, haƙƙi na 'yan uwantaka. Zama da shawara da su, taimaka ma 'ya'yansu, taimaka ma zuri'ansu. Familin ka ne wa'annan, su ake cewa family naka, su ne 'yan uwanka, su ne danginka, wa'anda idan da duniya gaba ɗaya za su guje maka, za su ƙi ka, wa'annan mutane ba za su ƙi ka ba. Dan uwa, saboda kuɗinka, saboda iliminka, kada tsammanin za ka iya dogara da kanka, ka zama kai kaɗai kake jan kanka, kake cin gashin kanka. Dole sai tare da wasu al'umma, sai tare da 'yan uwanka. Don haka sadar da zumunci yana cikin ɗabi'u waɗanda dole ne mutum ya kyautata yin su saboda ya samu rahama ta Ubangiji. Allah nake roƙo ya datar da mu da yardar shi, ya sanya masu sadar da zumuncin mu. Lokaci yayi, amma a saurare mu a shirin na gaba domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari,
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.